Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. An da mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan abubuwan da ke faruwa kenan. Sai kuma batu akan mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Hamas. Wanda yanzu haka wato mayaƙan Isra'ila sun saki wato Falasɗinawa wanda suka yi alƙawarin za su saki kimanin wato 600, wanda za a yi musanyensu da wato Isra'ilawa guda shida. Wanda babu shakka tun a ranar Asabar ya kamata wannan wato musayan fursunoni za a yi wato tsakanin Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas ɗin. Sai dai a wannan lokaci wato ƙungiyar Isra'ilan ta tabbatar da cewa ne ba za ta yi wato wannan musanya ba, sai dai tana ganin wato ƙungiyar Hamas ɗin ta karya dukkan wasu ƙa'idoji da aka gindaya a lokacin wato da aka gabatar da wato zaman wato tattaunawa na sulhu tsakanin wato ƙungiyar Isra'ilan da kuma ƙungiyar Hamas. Sai dai a wannan lokaci an samu wato daidaito a wato zama na biyu da aka yi tsakanin wato ƙungiyar Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Hamas domin wato daidaita wato rikicin da yake tsakanin Isra'ilan da kuma Falasɗinawa, wanda yanzu haka aka samu wato gagarumar nasara a kai na ci gaba da wato zaman lafiya a yankin Gazan baki ɗaya. Sai dai wasu ƙungiyoyi da dama a yanzu haka sun tabbatar da cewa a yi watsi da wato ƙudurin wato shugaba Trump wanda yake zuwa da shi akan wato bankin na Gaza, wanda a yanzu haka ka san cewa ƙasashe da dama sun ƙi goyi bayan wato shugaba Trump na wato sake gina Gaza, domin babu shakka idan aka ba wa Trump wato wannan yanki, to fa babu shakka dukkan wato Isra'ilawa da kuma Falasɗinawan da suke wannan yanki, babu shakka wasu da dama za su rasa rayukansu, domin babu shakka ƙasashen Masar da kuma Saudiyya ba sa son wato a ba shugaba Trump ɗin, domin ba sa ƙaunar wato yadda aka samu wannan zaman lafiya tsakanin wayannan wato ƙungiyoyi guda biyu, a ce wannan rikici ya sake dawowa a wato karo na biyu. Wanda yanzu haka fafutukar da wato wasu ƙungiyoyi da kuma ƙasashe, musamman Trump, a yanzu haka burinsa shine ƙara wato daidaita wato hulɗar da take tsakanin wato ƙasar Ukraine da kuma wato ƙasar Rasha, wanda zai sa wato a daina kai wato munanan hare-hare wanda ke ɗaiɗaice wato biranen nasu da kuma kashe al'umma da dama. Amma masu sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka kawo har yanzu batu bai ƙare ba, domin babu shakka cece-kuce ya ƙara ɓarkewa bayan wato hulɗar da wato aka ƙulla tsakanin wato ƙasar Ukraine da kuma wato ƙasar Amurka, domin babu shakka ƙasar Turai ta so an ƙulla wannan yarjejeniya da ita domin wato cin ganiya da kuma wato cin albarkatun wato ƙasa na wato ƙasar Ukraine. Wanda yanzu haka ba ƙasar Turai ce za ta ci wannan wato ganiya ba, sai illa wato ƙasar Amurka, wadda a yanzu haka wato ita aka ƙulla yarjejeniya da ita domin wato cin wannan tattalin arziki na ƙasa da wato ƙasar Ukraine ɗin take da shi. Wanda kuma ka san cewa dukkan wasu ƙasashen wato da suka ci gaba suna mamaye wato dukkan wasu ƙasa da suka ga wato suna da tattalin arziki na ƙasa, sukan haɗa hulɗa da su domin wato cin ganiyar wato wannan tattalin arziki. Wanda yanzu haka ƙasar Ukraine ma tana da wannan wato tattalin arziki na ƙasa, wanda hakan ne ya sa wato shugaba Trump ke ci gaba da kwalafaci don ganin wato ya ci wato wannan ganima da wato ta ƙasar Ukraine ɗin. To.
To masu sauraro, me za ka ce game da wannan hulɗa da aka ƙulla tsakanin ƙasar wato Ukraine da kuma wato ƙasar Amurka a wannan lokaci, musamman akan batu na wato ƙasar Amurka, musamman akan batu na ƙasar na yankin Turai, wanda Turai bata ji daɗin wato wannan haɗa wato hulɗar da wato Ukraine ta yi wato da shugaba Trump ba? To masu sauraro, dai anan muka kawo ma ƙarshen labaran da muke tafe da shi a cikin labaran namu na rana ne wannan lokaci. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.